بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأبصاركم وختم على قلوبكم أخذناهم بغتة استدراج من الله. Idan kuka kafircewa da Allah subhanahu wa ta'ala. To anan Allah Ubangiji dama a ayoyin baya Allah ya faɗa mana ya rufe zuciyansu, ya rufe kunnansu, ya rufe idandunansu. Wannan rufewar rufewa ne ma'anawi. Abinda ake nufi da rufewa ma'anawi, ma'ana Allah ya rufe zuciya ba ta fahimta, ya rufe ido, idon zuciya baya gani. Allah Ubangiji ya ɗauke ganinku, wa khatama ala qulubikum, Allah Ubangiji ya yanke zuciyanku, ma'ana kuka zamanto ba ku da hankali, kuka zamanto tamkar dabbobi. Man ilahun ghairullah, wani abun bauta ne wanda ba Allah ba, ya atikum bihi, zai dawo muku da waɗannan abubuwa. Masana suna cewa idan mutum yana son ya gane girman ni'imar da Allah Ubangiji ya masa cikin wato gaɓoɓin jikinsa, za mu nuna musu ayoyinmu a cikin al'afaq, sararin samaniya, wa fi anfusihim, da su kansu da kansu za mu nuna musu aya. Ayoyin ko shine a cikin kanka da kanka idan ka duba za ka ga ayan da yake nuna maka samuwan Allah. Nan da ake sauraro kuma ana fahimtar wannan maganar, shi ma ai aya ne. Ai yana daga cikin ayoyin Allah ikhtilafu alsinatin nas, sassa fahimta. Haka wasu ma idan sun zo sun ji yaranka. To duka idan ka kalli ayoyin Allah, ka kalli jinka, ka kalli ganinka, ka kalli magananka, to da ka gane samuwan Allah Ubangiji a cikin waɗannan. Allah Ubangiji ya saka ayoyi da yawa, amma mutum in ya duba kansa da kansa to zai fara gane Allah cikin kansa da kansa. Shi yasa masana suke ce man arafa nafsahu arafa rabbahu, wanda ya san kansa to ya san Allah subhanahu wa ta'ala. Tun nafsi, sanin rai, da kuma sanin daqa'iqu uyubin nafsi, ɓoyayyun irin sa. To daga nan kuma zai gane cewa ransa hijabi ne wanda yake masa hijabi ga barin Allah subhanahu wa ta'ala. Sai ya yi ƙoƙarin ƙetare wannan duhun, domin ita ma rai ɗin duhu ne, duhu ne na sha'awa, duhu ne na duniya, duhu ne na ruɗi. Wa mal hayatud duniya illa la'ibun wa lahwun, rayuwar duniya gaba ɗaya wasa ne da wargi. Ko mata'ul hayatid duniya illa mata'ul ghurur, rayuwar duniya jin daɗinsa gaba ɗaya ruɗi ne. To mutum in ya fara ƙetare an-nafs, wa nafsin wa ma sawwaha fa alhamaha fujuraha wa taqwaha, to nan zai fara samun al-istibsar, mutum ya fara ganin hasken da zai nuna masa yadda zai sadu da Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa suke cewa wajen sanin Allah subhanahu wa ta'ala, walam yashhadhu qablahu, bai ga Allah gabanin halittun ba, aw ba'dahu, bai ga Allah bayan halittun ba, aw indahu, bai ga Allah tare da halittun ba, faqad a'awaza sanin hasken Allah ya yasdifun, amma ba su kula da ayoyin nan, sai dai su suna butul. Allah bagtatan aw jahratan hal yuhlaku illa alqawmu zalimun. Allah ya sake ce kul, ka faɗa musu ya Rasulullah, ara'aytum in atakum azabullah, ba ku gani ba yanzu idan da a ce azaban Allah zai zo muku bagtatan, ba zata cikin dare kawai azaba ya sauka muku, aw jaharatan, ko kuma da rana kata, in azaba ya zo muku yaya za ku yi? A ayan baya Allah ya ce in azaba ya zo wa za su kira? Da su kira dodanninsu? Allah ya ce a'a, ba za su kira dodanninsu ba.
Mu dai da su dawo su kira, su nemi mu yaye musu abin da suka fada a cikin azaba in mun so, in mun ga dama kuma mu kiyaye musu. To haka anan ma Allah ya ce idan azaba ya zo muku baghtatan. Baghtatan, malaman tafsiri da yawa suka ce kawai Allah yana nufin lailan, da daddare. Amma a Larabci in an ce baghtatan shine abu ya zo fuji'atan, ba zato ba tsammani, baka shirya ba. Shine misalin wancan ayan, falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay'in hatta idza farihu bima utu akhaznahum baghtatan. Muka kama su lokaci guda, lokacin da mutum bai zata ba, bai tsammata ba, bai shirya ba, bai yi isti'idadi ba, bai zaci mutuwa da ya same shi ba, ya gama miƙe kafarsa cikin rafkanuwa gabarin Allah, rafkanuwa gabarin mutuwa, kawai sai Allah Ubangiji ya saukar masa da sa'iqa na mutuwa kawai. Sai kawai a zo a ce to ai an zo ɗaukar ranka ne. A lokacin mutum zai fara ce ya laitani qaddamtu li hayati, ya laitani takastu ma'ar rasuli sabila, ya laitani lam uta kitabiya, ya laitani kuntu ma'ahum fa afuza fawzan azima. A lokacin ne mutum da ya fara ƙwanƙwasa haƙorinsa, yana nadama, yana ikirarin ina ma, ina ma, ina ma, ina ma. Shi yasa kullum ake faɗa wa mutum ya yi amfani da daman da Allah ya bashi tun kafin lokacin da wallahi za a zo a kama kowane irin dama da aka ba mutum. Duk wata ɗaka da kaga an ba wani mutum a duniyan nan, wallahi sai Allah ya ƙwace wata rana, kowaye shi. Manzon Allah ya ce wallazi nafsi biyadihi ma rafa Allahu shay'an illa wada'ahu. Annabi ya ce na rantse da wanda raina ke hannunsa, duk wani abin da ka gan shi ya tashi sama, wallahi sai ya sako kasa. Duk wani abin da Allah ya ɗaukaka abin, sai wannan abin ya dawo baya. Ba Allah ne ya ce mun halicci mutum fi ahsani taqwim ba? Ya ce kuma summa radadnahu asfala safilin. Duk yanda zaka ga mutum an bashi dukiya, to zaka ga wata rana kuma dukiyan ba zai musu amfani ba, wata rana ma tafiya zai yi ya bar dukiya. Duk yanda aka ba wa mutum ilimi da ɗaukaka, wata rana zaka ga ɗaukakan da ilimin ya dakushe, sai dai hasken abin a bar abin tattare da shi kawai. Saboda ita duniya dama a automatical Allah ya halice ta ne da irin wannan yanayi. Shi yasa Allah Ubangiji bai saka duniya gidan sakamako ba, yana nuni zuwa ga kaskancin duniya. Da a ce Allah ya fi ƙarfin ya saka wa muminai da kyawawan aikinsa a duniya, saboda duniya gida ne na gushewa, duniya gida ne na tenuwa. Shi yasa Allah Ubangiji ya ajjala ya ce dai saka wa muminai ne a lahira. Wal aqibatu lil muttaqin, kyakkyawan ƙarshe na masu tsoron Allah ne. Shi yasa Allah Ubangiji yana daga cikin ayoyin da ya saka a wannan duniyan, wallahi babu abin da zaka ga ya burge ka a duniyan nan sai wata rana ya zo wanda in an ce ka ɗaga kai ka kalli wannan abun ma, wallahi ba za ka kalla ba, sha'awa ma abun ba zai baka ba. Saboda haka Allah Ubangiji ya kare mu. Mutum ya yi ƙoƙari ya yi amfani da daman da Allah ya bashi tun kafin daman nasa ya ƙwace. Idan ilimi aka baka, ka yi amfani da ilimin tun kafin ranan da baka da ikon ka yi aikin, kana son ka yi aikin ba za ka iya ba. Ka yi amfani da kuɗin da Allah ya baka tun ranan da ka zo kana cewa ina ma a mayar da ni na yi sadaka. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Wata rana mutum zai ce ina ma a mayar da ni wannan abin nawa da Wata rana mutum zai wayi gari kawai duk can da Allah ya masa, da kaman da Allah ya masa, da yanda Allah ya bashi mutane suna son sa, wallahi wata rana mutum zai wayi gari ya ga furfura a kansa. Duk kyan da yake da shi ya ga kyan yana, idan fa yana raye fa, iya tsufa ya ishi mutum darasi, ba ma mutuwa ba, kafin a je zuwa ga mutuwa. In nittahamtu nasiha shaybi fi azlin wa shaybu abu adu fi nusin an tukhami. Busiri haka ya faɗa, ya ce ni dai na tuhumci nasihan ziyali duja, yake cewa ga kansa nan da yana cikin tsananin baƙin duhun dare, amma kuma yanzu ya zamanto farisol kamar taurarin da suka bullo a cikin dare. To haka wata rana mutum zai wayi gari ya ga gaba ɗaya abin da Allah Ubangiji ya saka masa na sunatan ba zata cikin dare, au jaharatan ko cikin rana, hal yuhlaku illa alqawmu zalimun. Babu waɗanda za a harakar sai waɗanda suka zamanto masu yin shirka ma Allah, masu saba ma Allah, masu kafircewa da ayoyin Allah. Na'am.
وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين، فمن آمن وأصلح فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Wa ma nursilul mursalina illa mubashirin wa munzirin faman amana wa aslaha fala khawfun alaihim wala hum yahzanun. Su zo suna yin albishir, suna targibi wa mutane, wa munzirina kuma suna tsoratarwa. Ya zama mutumin kirki, fala khawfun alaihi dukkanin manzanni sun zo ne domin su yi albishir wa mutane da rahman Allah da jinkan Allah, wanda Allah Ubangiji ya tanadar wa masu biyayya, wanda Allah ya tanadar ma 'yan aljanna, wanda Allah ya tanadar ma wanda ƙarshen su yayi kyau. Albishir. Shi yasa da ka ga ayoyin albishir suna tafiya da ayoyin azaba. Allah idan ya faɗi ayoyin al'amura ana duba ƙarshe ne ba farko ba. Amma kuma abin da suka ce, wanda farkonsa yayi kyau to ƙarshensa ma dai yi kyau. Alama ne na ƙarshensa, min alamatin nujhi fil nihayati ar-ruju'u ila Allah fil bidaya. Wato yana daga cikin alaman da ƙarshe to a ga samartansa ta yi kyau cikin ibada, a ga samartansa ta yi kyau cikin alaƙa da mutanen Allah, a ga samartansa ta yi kyau cikin wato yawan ambatan Allah. To wannan da alaman da ya zamo mutumin kirki idan ya tsufa, dai zamanto na Allah. Idan kuma ya tsufan zai mutu akan abin da yake, wannan duk alamu ne. Amma idan mutum farkonsa ba mai kyau bane, ba mai zikirin Allah bane, mai cutarwa ga mutane ne, mai zaluncin mutane ne, to da matuƙar wahala daga ƙarshe kawai ya canju, sai dai abin da Allah yake yi, wanda wannan abun ma mu'ujiza ne na Allah da kuma buwayan Allah. Shine dai misalin hadisin nan na manzon Allah da yake cewa inna ahdakum la ya'malu bi amali ahli an-nari hatta ma yakuna bainahu da jin kai. To kullum kana taka tsantsan, kar ka miƙe kafa ka shantake cewa dole wai kana cikin wanda za su samu wato shiga aljanna. Kai ta neman yardan Allah, kai ta neman yardan Allah, kai ta neman Allah Ubangiji ya maka kyakkyawan ƙarshe. Gashi nan za mu samu akwai khadimin manzan Allah, sahabin manzan Allah, an dawo daga yaƙi, yana kunce kaya a bayan taguwan manzan Allah, aka harbe shi da kibiya. Ganin abubuwa ne masu sauƙi, amma tahsibunahu hayyinan wa huwa inda Allah azim. Duk yanda za a yi, karka yarda ka ci haƙƙin wani da gangan. Idan kuma ka ci haƙƙin wani ɗin, to ka yi ƙoƙarin ka neme shi duk yanda yake, ka yi raddul mazalim, abin da ka ci haƙƙin nasa ka mayar masa ko ka nemi afuwansa. Saboda Allah Ubangiji baya ɗauke laifin da yake tsakanin bawa da bawa har sai idan bawan ya yafa wannan laifin. Amma Allah ɗin yana da ikon ya ɗauke ɗin, amma ya ce ba zai ɗauke ɗin ba. Haka akwai sahabin manzon Allah, ana fagen yaƙi ne, ana yaƙi, ana yaƙi, yana ta shahadu, yana ta kashe kafirai, yana ta kashe kafirai mushrikai. Sahabbai suna murna suka ce, ya Rasulallah, wani yau babu wanda ya kai shi jarumta. Shikenan annabi sai ya ce, ai dan wuta ne. Sai hankalinsu ya tashi kamar da sa yi kokonto. Sai wani ya ce, ni dai sai na bi shi na ga me zai aikata ya kai shi wuta, me zai yi wanda zai kai shi wuta. Ya yi ta bin wannan sahabin, aka yi yaƙi ba a kashe shi ba, aka je gida da sauransu. Ashe an ji masa ciwo a jikinsa, kuma mummunan ciwo ne. Sai tsaban zafin ciwon da ya dame shi cikin dare, sai ya ɗauki ƙotan mashinsa ya daba a ƙasa, sai ya kwanta ya kashe kansa. Wannan sahabin da ya gani sai zo ya ce, ya Rasulullahi, wallahi wane da kace zai zama ɗan wuta, na bi bayansa ga abin da ya aikata. Annabi ya ce, Allahu akbar, ya ce ashhadu anni Abdullahi wa rasuluhu. Saboda haka duk al'amura ƙarshe ake dubawa, ba a duba farko. Ka yi iya ƙoƙarinka ka kyautata farkonka. Kyautata farkon shine alaman ƙarshen zai yi kyau. Ka kyautata alaƙanka da Allah, ka kyautata alaƙanka da mutane.
Kuma ka yi ƙoƙari kana fisga, rai tana fisga, kana fisga. Dama ba da ka tafi lami lafiya sak, shaiɗan ya barka, ranka ya barka, ba zai yiwu ba, ba za su taɓa barin ka ba. To dole kana tafiya, shaiɗan in ya fisge ka, kai ma sai ka fisge shi. In ya fisge ka, sai ka fisge shi. In ya fisge ka, sai ka fisge shi. A haka a haka za ka yi tafiya har ka sadu da Allah subhanahu wa ta'ala, da wannan yumbun naka, da wannan raunin naka, da wannan zunuban naka. Amma kar ka yadda ka zauna zunubai su kewaye ka ta ko ta ina ba tare da kana azama na tafiya zuwa ga Allah ba, domin wannan tafiyan da muke yi a duniya ɗin rihlatun qasiratun, tafiya ne gajerewa ƙwarai da gaske. Akwai wata rihla mai dogon tafiya wanda take gaba, wanda guzurin wannan rihla ɗin shine tafiyan da muke yi yanzu a cikin duniya. Allah Ubangiji ya kare mu. Amma nursilul mursalina, mu turo manzanni ba, illa mubashirina, sai dai masu albishir ne, kuma wa munzirina, masu gargaɗi ne. Faman aslaha, faman amana wa aslaha, wanda yayi imani, wa aslaha, kuma ya zama mutumin kirki, ya gyara ayyukansa. Kaga al-imani yana tafiya da al-islah ne. Shi yasa da ka ji a mafi yawan ayoyi Allah sai ya ce maka innal ladzina amanu wa amilus salihati, wanda suka aikata aiki, suka yi imani, suka aikata aiki nagari. Saboda imani ba shi ba ne kawai ka ce ka yi imani amma ka shantake. Al-imanu wal amal, imani tare da aiki, a tare suke tafiya. Babu wanda zai ce maka shi mumini ne wai yana zaune kawai kullum bacci yake yi, kullum shi kawai an zaɓe shi yana cikin mumini, baya aikin komai wanda Allah Ubangiji yake so. Dole idan hasken shirya da imani ya sauka cikin gaɓoɓi, to dole ka ga gaɓoɓi suna sarayani wajen tafiya zuwa ga biyayya ma Allah da biyayya wa manzan Allah. Duk yadda mutum ya ce maka shi masoyin manzan Allah ne, to zai iya faɗa da fatan bakinsa, amma gaskiyan shi masoyin manzan Allah ne, alaman soyayyan ta huda zuciya, ta samu gun zama a zuciya, shine kaga yana motsuwa zuwa ga abin da manzon Allah yake so. Me yasa idan namiji yana son mace da kaga yana bin yadda take, yana son ya kyautata mata, yana son ya bata abin da take so? Saboda son ta ya zauna a cikin zuciyarsa. Dan haka zai tashi ya je gidansu, dan haka zai saya mata abin da take so, dan haka zai mata irin taɗin da take so. Dan haka ƙa'ida ne, idan mutum yana son abu, to yana ƙoƙarin musayara tare da abin da wannan mutumin yake so. To haka wallahi kaman gumaka ne, ma'ana ayyukan mutum kaman gunki ne, ruhi su fiha. Ayyuka sura ne da suke kakkafe, saboda idan Allah ya karɓa aiki, ba zai barka kana ganin aikin ba ma, ba zai barka kana tunawa da kayan aikin ba ma. Idan Allah ya karɓa aiki, dama ilaihi yas'adul kalimud tayyib wal amalu salihu yarfa'uhu. Magana mai daɗi da kuma kyawawan ayyuka, Allah ɗauke su yake yi ya tafi da su zuwa gare shi. To idan Allah ya karɓa aikinka, yakan mantar da kai aikin ma, yakan mantar da kai jin daɗi da ma faɗan cewa ai nayi kaza, ai nayi kaza, da ka mance da aiki. Shi yasa wallahi galibin mutane masu aikata kyawawan ayyuka, Allah yakan ji kansu ne da wani aikin da basu ma tuna a zuciyarsu sun yi aiki ba ma, da wani aikin da saboda ƙanƙancin aikin suna misali mafi ƙaranci, wani ya zo to yana tsoro, yana baƙin ciki. Tsoron da yake yi shine tsoron ina zai je, saboda bai san yadda zai je ba. Shi duniya ke tsoro. To Allah sai ya ce mutum ya kwantar da hankalinsa, fala khawfun alaihim. Allah ya ce kar khairun wa abqa. Ku din ne kuke son duniya, amma lahira yafi. Wala hum yahzanun, kuma Allah ya ce ba bakin ciki. Dan mutum idan zai mutu yana tsoro yanda zai je kuma ya matansa, to sai ya zama to yana jin bakin ciki. To Allah ruwan ya dawo da kansa ma kuma da ranka. Sayyidina Umar a kirjinsa jini yana ta bulbula yana zuba.
Likita ya zo, aka yi duk abin da za a yi. Likita ya ce wallahi mutuwa da ka yi. Ya ce ina son ka faɗa min saboda Allah, shin sunana yana cikin sunayen da Annabi ya ce sunayen munafukai ne? Annabi ya ambace ni cikin munafukai? Huzaifa ya shiru, ya ce ka ɗaura min nauyi, nauyin abin da aka bani amana a kai wanda ba zan iya faɗa ma wani ba, amma ina rantse maka da Allah babu sunanka a cikin jerin ba. Ba su sakankance ba. Shi yasa ake so mutum ya zauna bainal khawfi war raja. Kada ka tsammaci cewa a gaban maɗaukakin Ubangiji mabuwayi wanda ya ina ganin wallazina kazzabu
يفسقون. خزائن الله ولا أعلم الغيب ولا أقول لكم إني ملك إن أتبع إلا ما يوحى إلي. قل هل يستوي الأعمى والبصير؟
Wala aqulu lakum inni malak in Qul la aqulu lakum, ni bana ce wato ban ce muku ni na san abubuwan da yake na ƙaddarorin Allah yana hannuna, zan juya shi lokacin da na ga dama ba. Wala aqulu lakum inni malak, kuma ni in attabi'u illa ma yuha ilayya, ni ɗin nan ba Qul hal yastawi al-a'ma wal basir. To qul la aqulu lakum indi khaza'inullah, ma'ana a guri na babu maqadirullah, abin da ya shafi ga annabinsu. Ka ce annabinsu Allah ne, ko kuma ɗayan ukun Allah ne, ko kuma shi juzi'in Allah ne. To kaga kuma akwai abubuwa yansu shine Annabi Isa ɗin an kashe shi, ko shi ne ma abin da suke ratayawa a wuyansu na Salim Cross. Sun ce Yahudawa sun kashe shi. Wannan shine gaban da yake tsakaninsu da Yahudawa. Amma mu Allah ya faɗa mana ba a kashe shi ba. Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahu. Ba su kashe shi ba, ba su tsere shi ba. Kawai Annabi Isa Allah ne ko dan Allah ne? Abinda addinin musulunci ne. Kabirhu takbira. Al ardu wa takhirru al jibalu hadda an da'aw lirrahmani walada. Allah ba zai yi ya zamo yana da ɗa ba. Inda Allah zai riki wani ya zama ɗansa, to Annabi Muhammadu shi zai zama ɗan Allah. Qul in kana lirrahmani waladun fa ana Kuma bai san gaibu ba, menene gaibu din, kuma menene kashe-kashen gaibu, kuma gaibu ta zo sau nawa ne a cikin Alkur'ani, kuma menene ma'anonin da gaibu suke ɗauke da shi duka. Insha Allah a karatun gobe akan wannan za mu tashi. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, abinda muka yi na kuskure Allah ya fi mana. Allah ya kara mana son manzon Allah, Allah ya cika zuciyarmu da imani. Idan ban manta ba, an ce jiya Sarkin Zango ya faɗi cewa da akwai accountant general na jihar Gombe da ya ɗauki nauyin saka karatunmu a wani rediyo ne? Amana Rediyo. To Allah ya saka masa da alkhairi. Sarkin ya zo ne? A'a. Ban ga kujera ba, ashe ka zo. To ƙarfe 10 na dare zuwa 11, ma'ana idan muka tashi daga tafsirin nan, to a Gombe ana jin tafsirinmu a Amana Rediyo. Accountant general ne ya ɗauka ya sanar da mu cewa ala Sarkin Zango, Allah ya saka masa da alheri, Sarkin Zangon duk ya bamu labari cewa an ɗauka. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah ya masa albarka, albarkan Annabi Muhammad. Na'am.
Aminu Yuguda sunan.
Aminu ya guda. To Allah ya biya masa bukatansa, Allah ya saka da alkhairi. Ga labari daga Bauchi ma sun da duk waɗanda suke taimakon mu cikin yaɗa waɗannan aikin alkhairi ta Kano, gidajen rediyon da ake saka over. Mu ma kuma kowa ma Allah ya raba shi da carry over. Kusan ba sai dan makaranta bane yake carry over. Ka nema abu ma baka samu ba, shi ma carry over ne. Shi kuma ko yana girmama bayan Allah da waɗanda wasu suke yaɓa ta ga waɗanda suka ga dama. Da sunan in ana girmama manzon Allah sai su ce ai an haɗa Allah, wai an yi ma Allah tarayya da manzon Allah. Annabi bai taɓa zamowa ta abokin tarayyar Allah ba, bai taɓa zamowa ba. Inda kuma za a fahimci in an yabi manzon Allah an haɗa shi da Allah zai zama tarayya, to a Alƙur'ani za a fahimci haka, tunda a Alƙur'ani ne Allah yake haɗa annabin da shi. Wa rafa'na laka zikraka. Mai Abdullahi ibn Abbas ya ce iza in za a tada sallah aka ce ashhadu an la ilaha lillahi, wannan maganan idan bai sani ba ne to da sauƙi, amma idan mutum ya sani nasa ya fi muni. Allah ya kare mu, Allah ya kare mu.
Wannan kuma yana roƙon malam ya ƙara jan hankalin matasanmu masu ikirarin kansu 'yan faida da su san mecece faida, akasin su riƙa tara suma a kansu su yi butu-butu.
To a faida, idan an ce faida abu ne sana waɗanda suke abubuwan da suke ɓata suna, suke yada abubuwa na muni da sunan faida, mai hankali an samu waɗanda khawarijawa amma danganta kansu da suke yi da wal jihad, ba danganta kansu suke yi da sunna ba, ba danganta kansu suke yi da manzon Allah ba. Dan haka manzon Allah ya barranta da su, ba wasu cewa na kuɗa waɗannan abun. Muna nasiha wa mutane waɗanda kuma ba su san abun ba, ake musu yaudaransu, ana nuna musu abubuwa. Wallahi ba haka bane. Mu abin da muka sani shine na gaskiyan abin da muka samu. Na'am.
To tambayar mu ta ƙarshe, wannan yana.
Saboda wannan dalilin zai iya haƙura da shakar hancin ma gaba ɗaya?
Ya je makogwaron kamala. Saboda haka lallai da ka ci gaba da shekan hanci, kuma ba za ka yi yadda za ka haɗe ba. Allah ya ba mu sa'a. Abinda muka yi daidai, Allah ya ba mu lada. Abinda muka yi na kuskure, Allah ya fi mana. Allah ya kara mana son manzon Allah. Allah Ubangiji ya yarda da mu, ya sa mu cikin bayin da ya yarda da su. Allah ya raba mu da duniya lafiya. Allah ya ji kan magabatan mu. Allah ya tabbatar da mu akan tafarkin gaskiya. Allah ya nisanta zuciyarmu daga shubuha da shedan. Albarkan manzon Allah. Allah kuma idan in masu shiryuwa ne, Allah ya shiryar da su. In ba masu shiryuwa ba ne, Allah ya yi maganin su. Maulana Sheikh Tahir Usman Bauchi, Allah ya kara masa lafiya, Allah ya kara masa yarda, Allah ya kara masa karama, Allah ya kara masa kusanci da manzon Allah. Allah ya nuna masa yadda yake so cikin 'ya'yansa da almajiransa da muridansa. Fatiha ma as-salatil Fatih. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم. أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق، والهادي إلى صراطك المستقيم، وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم.